To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanan da bai Basal Baby Nice gida gida, Asma'un Maroko, Asma'un Chadi, Asma'un Ghana, Asma'un Libya. To ga nan kuma daga unguwar Sharaɗa Allah ya kani inda za mu fara sabon labari tare da ita babbar baƙuwar tamu wanda muke mata fatan alkhairi a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokan aiki mu ne muke barka da zuwa.
Barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar yadda al'adar shirin yake masu sauraro, mukan ji ya aka yi aka haɗu, ya zaman ya kasance, ya rayuwar auren, ƙaddara ne ko ganganci, mukan ji dai a ƙarshe dai ku ne masu warware ta. To a yau ma ɗin dai za mu so mu ji wai shin farko ma ya aka yi, ya labarin ya fara.
To, ni dai na farko dai haihuwar kudu ce. An haife ni kudu kuma iyayena 'yan arewa ne. To amma sai kasance ni 'yar fari ce. Na fuskanci ƙalubale na ni 'yar fari ce A gida wajen mahaifiyata.
A gida.
Don har ya kai mahaifiyarta za ta zo ta same ta ta ci ta nuna mata jujin da ake zubar da 'ya'yan fari.
Saboda kara da kunya.
Saboda kara, kai ba kara ba ne wannan. Ba kara ba ne. Ya kasance mahaifina shi kaɗai ne gatana, sai kuma Allah.
Wato kina nufin ita kamar wofantar da ke take ba kulawa.
Dan ya sa na ce ƙiyayya ne ma tsakanina da ita.
Subhanallah.
Mutane da dama suna faɗin cewa mahaifiyata ba ta sona. In na juya na juyo sai in ce kai. To akwai ranar da ta yi min wani abin da na kalli mahaifina na durƙusa ina kuka na rungume shi na ce ka taimaka ka faɗa min shin ita ta haife ni ko kuma uwata ta mutu. Ya kalle ni yana kuka ya ce wallahi mahaifiyar ki ce. Na juya na ce to Rabbul Izzati ya sa in cinye wannan jarrabawa.
Wato abubuwa take miki ne?
Yes.
Sosai abubuwa?
Abubuwa da dama ba za ta bani abincinta ba. Ba zan zo inda take ba. Kuma duk mutumin da ya mu'amala da ni ya sa ni a jiki to ita maƙiyanta ne.
Ita kuma?
Eh, sai ya kasance matar babanmu ta ƙarshe ta uku, to ita kaɗai ce saboda tana son abin da babanmu yake so. Ya kasance mahaifinmu in ya dawo daga wajen aiki zai ɗaga labule ya ce ina antina. In taho da gudu in rungume shi saboda mahaifina ba barbare ne. Ya ce me matsala? In ce bana da matsala. Zai ɗauka a lokacin zai ban 200 ya ce je ki siyo abinci. Sai matarsa ta kada baki ta ce ai na ya abinci zan zuba mata. Haka rayuwar ya ci gaba kuma duk wani abu da ka sani ɗa na yi wa uwa wallahi ina yi. Dan har yanzu da girma na bata samu ɗan da yake mata bauta irina ba. Amma fa har gobe ba soyayyan nan.
Har girman kike
Har girman babu soyayya. A haka na ci gaba da karatu na har na gama sakandare. Sai na kada baki na ce mahaifina ya taimaka min karatu nake so in yi, ni ba aure ba ne a gabana. Sai ya ce min to. Sai ya turo na arewa da sunan akwai yan uwanta a nan arewa da sunan in zo a saman min makaranta. Sati ɗaya aka gama shirin da za a yi, koma wanda na yi sai ana ce min amarya amarya, sai ina kuka. Sai da ya dawo sai ya ce ki yi min biyayya, ni na san abin da ya sa ne miki haka. Sai na ce a'a, ai babu biyayya ga wayayye, saboda mene ina da ilimin boko ina da na muhammadiya. Na ce ya za a yi ka haɗa ni da wanda ba na so, wanda ma ban taɓa gani ba.
Kawai a ce gashi nan.
Sai ya ce min kina so na? Na ce kai a duniya akwai ma wanda nake so irin ka. Sai ya ce to ki min biyayya. Sai na fashe da kuka sai na ce insha Allahu zan ma biyayya har muddin rayuwa na. Sai ya ce min to shikenan. Sai ya tsayar da aure. Bayan wata 3 zuwa 4 sai aka yi bikina, aka kai ni gidan miji. Aka yi bikina aka kai ni gidan miji. Allah ya sani tsakanina da shi sanda zuwa ina kwana bana zuwa ɗakin sa.
Amma da ke gan shi biki ji ya dan kwanta miki ba?
Ai bana son shi.
Saurayi ne ko kuma Shi ma saurayi.
Saurayi ne. Kuma likita ne, kuma da kuɗinsa.
Na gane.
Amma bana son shi.
Tunda dai baka taɓa ganin mutum ba.
To haka rayuwa ta kasance, yana sona kuma har gobe. Haka rayuwar ta kasance sai da na yi wata 6 Sai ya aka yi, sai ya faɗa wa ƙaninsa cewa shi fa auren nan yana ganin kamar ya bari, saboda yaushe za a ce an yi aure wata 6 amma shi har yanzu matar bata taɓa zuwa ɗakinsa ba. To shi kuma wanda ya faɗa wa yaron mahaifina ne. Sai ya je ya samu mahaifina ya ce, malam, kamata ya yi fa ka taka wancan birki, kaji kaji. A ranan ƙarfe 6 na yamma kawai sai yarinyar da take min aiki sai ta zo ta kwankwasa min ƙofa. Su cewa ta yi, anti, da yake mu kudu Yarbawa ne suke ma aiki. Anti, sai na ce na ga babanki. Sai na fito da gudu, wajen gudun ma har na faɗi. Sai ce ki a hankali anti na, karki faɗi. Sai na tashi, sai na rungume shi. Sai na ce kwana nawa baka zo ka gani ba? Sai ce aikin min laifi. Sai na ce laifin me na ma? Habba, ya zan yi in yi wa dattijo na laifi? Sai ya ce aikin ki shiga ɗakin wani. Sai ya man dai nasiha, ya man ya man ya man ya man. Sai ina kuka, na ce ka san ba na san shi. Sai ya ce ai ni ina san shi. Na ce an gama. To daga ranan dai aka samu canji. Gaskiya aka yi zaman aure, duk abin da nake so za a min, amma ƙiyayyen nan fa yana ƙasar raina.
Amma dai kin haɗiye kina biyayya.
Yes, ina yi wa mahaifina biyayya. A haka Allah ya yassare, shekara na 7 na samu ciki. Ciki yana wata 4 matan nan muka je asibiti aka ce da ciki a jikina, na haihu. Sai na samu cikin 'yata ta biyu. Cikin na wata 4 ni mai yaman ne shekaru da dama. Sai na kada baki na ce insha Allahu na gama aure da kai. A ranan duk wanda ya sani, a ranan ake fatin binne Fela a kudu. Sai ya ce min aure na ya mutu da ke? Sai na ce eh. Sai na tashi, sai na je gida. Ina zuwa sai na ce mahaifina, sai na ce na yi ma biyayya. Sai ya ce kin yi. Sai na ce to ina so yau aure na ya mutu da wani. Sai ya ce yi kwanci yake. Sai na tafi ɗakin matar babanmu na kwanta. To da na tashi da safe ranar Lahadi, sai ya tura aka yi kiran babansa da shi da ƙaninsa. Sai ya kada baki mahaifina, sai ya ce dan Allah dan Annabi, yarinyar nan biyayya ta yi min, kowa ya sani, a taimaka ka sallame ta. Sai ya ce shi yana son matarsa, ba zai yi saki ba. Sai ya ce ai ni na ce ka taimaka. Sai babansa ya kada baki, sai ya ce wa babana kar kai ganganci, saboda me babu huruminka a cikin a sallame ta. Sai ya ce a'a, ai abin da ya sa saboda in aka bari zai zama illa. Sai ce to shikenan, ya sallame ni sake ɗaya. Wallahi saboda tsaban murnan auren ya mutu, wallahi da yake Allah ya sani ya jarabce ni, ba na jin waƙoƙin Najeriya. Wallahi na je na ware rediyo kawai na sa Salandiya, na dinga bin waƙan nan ina murna. Mahaifina shi ya dinga aure ya muna ya mutu. Mahaifina shi ya dinga haɗa min kayana, shi ya dinga binne, ya ɗauke wannan ya ɗaure. Mahaifiyata ko a jikinta. Ashe wannan abin da na yi na sa takalmin wahala ne a rayuwana.
Wannan rabuwar aure.
Yes. Na rantse da girman Allah sai in yi kwana 3 wallahi mahaifiyata bata ban abinci ba.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
Saboda kin dawo ba auren.
Sai na zama baiwa, sai dai in fita in je makota in karɓo wankin su, in zo gida in yi, su biya ni in ci abinci. Haka rayuwa ta yi dinga, banda kyara, banda hantara, banda zagi, zagi kuma na tozarci, na wulakanci. Saboda I'm sorry to say it, mahaifiyata ce, ina santa, amma akwai ƙarancin ilimi a cikin rayuwa. Haka rayuwar ta kasance, ina yi, ina yi, ina yi. Ranan nan ana bikin matar agolan gidanmu, shikenan sai irin na leƙo waje ɗin nan muna hira da wani yaro. Kawai mahaifiyata da zuwa ta baya sai ta hankaɗo ni. Sai na juya na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, me na yi miki? Sai cewa ta ya zan yi in zo in tsaya a ƙofar gida ina hira. Kalmar da na faɗa tabbas, sai na ce mata ke ma da kike da aure a matsayinki na uwata kike fitowa waje ba riga ki tsaya kina magana da mutane, balle ni da bana da miji.
Kika gaya mata wannan?
Na faɗa, na faɗi wannan kalma, sai na fashe da kuka.
Subhanallah.
Da na fashe da kuka sai matar babanmu sai ta ce me yasa kika faɗa haka? Sai na fashe da kuka, sai na ce ai in mahaifiyata ce ba za ta ringa min abin da take yi ba.
Wato ke hal a lokacin ma kokwanto kike yi?
A kokwanto nake, saboda me da Yarbawan unguwanmu da ƙabilu da nake mu'amala da su mafi yawa suna yawan faɗa min cewa ai ba mahaifiyarki ba ce.
A haka suke cewa su? To kuma ke abin sai ya rabu kuma nan A nan gida an ce ita ce mahaifiyarki.
Sai yana ina ta doubting. Sai mahaifina ya dawo, yana dawowa shi kuma alƙawarinsa in ya dawo, in ya shigo gida sai ya ce ina antina. Yana shigowa sai na rungume shi, sai ina kuka, na ce ka taimaka min don girman zatin Allah, ka faɗa min ina mahaifiyata take, ka faɗa min wace ce mahaifiyata. Sai shi ma ya fashe da kuka, sai ce wallahi ita ce. Ya ce wallahi ita ce mahaifiyarki.
Ya ce ki yi haƙuri.
To ke kaɗai ta haifa?
Ba ni kaɗai ba ne, mu takwas ne.
Amma ke kaɗai ake
Amma ni kaɗai take wannan abin. Sai ce ki yi haƙuri.
Tunda misali kin ce ko da irin magana fara ake yi, ai kin ga dan fara ba wai duka kawai dai wasu abubuwan ne dai ba za a shiga sabgar ka ba, amma ba irin
To ita Ita ba ta yi, kuma in ta tashi duka na, ke da baki a wajen aka nuna miki jikina sai kin tausaya. Haka rayuwar take.
To fa.
Yana faɗa min haka sai na ce to abin da ya tsama dai mahaifina zai fita a lokacin zai ban 200, ya ce gana akwai wani mutum yana nan a unguwar mu, inyamuri ne, yana siyar da kayayyaki. Mahaifina zai ce in je in karɓa kayan shayi. Sai na ga no, it's too much, abin ya yawa. Sai kawai sai na dinga da dabara, sai na dinga tambayan yan uwanta, yan uwansu na nan kudu, sai na taho nan arewa. Da na taho nan arewa, Ya na baro can, na rubuta note na ajiye.
Baro can.
Da na taho nan arewa, na bar gida na dawo nan.
Na cewar kin
Da na taho nan arewa sai ta samu labarin ai ina nan, sai ta aiko da yan uwanta note cewa in dai har ban yi haƙuri na zauna gidan ubana ba, to gidan uban wa zan zauna in ji daɗi?
To.
Su ma a nan wajen tun dai ana bani kulawan sai ya zama abin ya zo Ya so macaɓewa.
Ya caɓe.
Har ita wacce nake zauna a wajen ta tana faɗa min cewa to ki tafi wajen dangin ubanki mana.
To, wajen dangin mahaifi.
Eh, wajen dangin mahaifina. Sai na ce mata to ba damuwa, insha Allah zan yi haka. To ana hakan sai wata kanwata sai ta haihu, sai muka je suna. To akwai wata family friends ɗin su kuma, ita kuma tana siyar da abinci a kasuwannin nan na Kano. Sai na ce mata da zaman nan da nake, why not in dinga binki ina kama miki Yawwa.
Gurin abinci.
To da haka sai na dinga binta, ina binta, ina binta, ina binta, sai dai kasuwanta ya daɗa buɗewa, saboda a lokacin da sauran ƙuriciya na kuma ina da zafin nama, ina duk wani abu yawa ina da ƙoƙari sosai.
Kina da ƙoƙari akan haka.
Shikenan kuma shiga na kin ga ba na arewa ba ne a lokacin daga Daga riga da wando sai riga da skirt.
Kin bambanta.
Sai dai kawai zan sa ƙaramin mayafi shine kawai a lokacin.
Na gane.
Sai wani yawa Sai wani sai ya ganni sai ya ce yana sona.
Ana ɗan ji dai da ƙuruci.
Sai na ce gaskiya ba zan iya auren sa ba. Sai ce min wallahi shi yana sona, aure na zai. To akwai wani mutum dattijo a wajen, sai ni kuma sai na mai da shi uba. Ko da wani abu ne ya haɗa na da wani, da yake ni ina da zafi, sai a zo a same shi, sai a ce wane kaga yarka ta fara, sai ya ce to wanci kan in sake gani kin haka, sai in ce to ba damuwa, ka yi haƙuri. To a haka sai ya ce yana sona. Shi kuma wannan mutumin dama in muka zauna ina ba shi labarin wani abokin babana da yake nan. To sai ya je ya same shi, sai cewa ya kaji kaji abin da wane ya zo ya same ni akan wanci, ya kake ganin za a yi? Sai ce ka kira min shi. Yana zuwa kawai aka yanke mai sadaki, aka ce ya biya. Yana biya na tare a gidansa. Normally abin da miji yake wa mata dai ba laifi. Sai ranan ina ɗauke da ciki, sai kawai sai ga matarsa daga Saudiya. Matar ta zo kawai ta fara jifa da kayana, tana hauka, tana wannan. Sai na ce to ai ni bana da magana da ke, saboda me ni ba ke kike aure na ba, mijina ke aure na, bari in ya zo da abin da ya ce. Sai ya zo, yana zuwa sai ya ce min dan Allah in yi haƙuri, ai haka dama take. Sai dai san yadda aka yi ta fita daga gidan. Daga nan rayuwa na ya canza da shi. A hakan kuma na shiga badakala ta rayuwa. In yi kuka, yes, in yi kuka in faɗa wa Allah, tabbas na san ina da Allah kuma Allah na amsa min.
Bayan auren.
Ba na da wani abu sai Allah. Saboda me? Yes, ba na da wani ɗan uwan da zan tunkara da magana. Tunda duk wanda na je na tunkara ba zai yi hubbasa ba, saboda me? Ai uwata ta riga ta yanke wa kowa kafa a kaina.
A kanki.
Yes, sai ya kasance haka da rayuwa, sai dai in faɗa wa Allah, in kuka, in tashin dare, in yi wannan, in yi wannan.
Shi me yake faruwa tsakaninku da shi?
Shi abin da yake faruwa, waccan matar tasa.
Ita waccan?
Ita tafi ƙarfinsa.
Wadda ya sallama ɗin?
Yawwa, ita.
To me take yi?
Ita kawai in ta zo, kawai in ta ce mai ya zo zai bi ta.
Duk sanda ta zo.
Yawwa, duk lokacin da ta gan shi, in ta ce mai wani ina son ka dawo waje na, zai koma wajenta.
Ko ba auren kenan?
Ko ba aure zai bani, yes, zai banni wata 8, shekara.
Kawai dai ya tafi haka sadaka zai tafi.
Rayuwa ta kullum kunci, a farke ne ko kuma bacci.
To sai su je su zauna kuma?
Sai su je su zauna. Saboda tana da 'ya'ya manya da shi.
Kuma ba aure ne kawai zai aje a Sai lokacin da Allah ya fito da shi kenan.
Ba aure, haka za su yi. Sai lokacin kuma da Allah ya fito da shi kuma sai ya dawo. Sai ya koma kasuwansa, sai ya je yana kwana. Daga baya sai kuma ya zo ya haɗo 'yan kasuwan, sai su zo su bani haƙuri. Sai in ce to ai dama ba sake na yi ba.
Kuma ba ta na ce ka tafi ba.
Yawwa, to sai a soma fresh.
Yanzu ka dawo, sai a ƙara dawowa.
Yes. Bayan ya dawo sai aka ci gaba da rayuwa haka, zai zauna ya ta kuka, ki yafe min, ki yi kuka, yayi kuka, ki yafe min, menene da menene, sai in ce ba komai.
Shi ma kenan ba a sa ransa ba.
Kowane bawa ka gani.
Da kaddararsa.
Sosai.
Ni dai na fi sa shi a haka. In yan uwansa suka zo sai su ce ai dama asiri yake take mai menene, sai in ce to kuma ku dinga neman dafa'i mana, asirin ya karye. In ya karye ba shikenan, ni babu ruwa na fa da su, ni kawai shine mijina, shi nake kesu da shi. A haka ana yi ana yi haka har na haifi ɗana na biyu da shi.
Mm.
Bayan ita wancan macen sai ya tafi sai ya bar ni.
Mm.
Kai sai na ga ai na gaji da zaman.
Mm.
As young da nake da yaranta na, wani irin zama nake yi haka?
Mm.
Kawai sai na zo na sami yan uwana, sai na ce to ni ba zan tafi kudu, zan koma wajen iyayena.
Gaskiya. Mm.
Sai suka kada baki, sai suka ce min to ki je ki nemi takardar saki, kake tafi da aurensa.
Kar ki tafi da auren wani.
Sai na ce to. Sai na tafi kasuwarsa, sai na je na ce na zo ne ka bani takarda. Wallahi kafin in an kara sai duka a tsakiyar kasuwa.
Duka kuma?
Duka.
Dole ma na yo rikicewa, mafita nake nemuwa. Ƙaddara ce ko ganganci.
To.
Sai ya doke ni. Nan maza suka haɗu aka ce to me abin duka, dan ta zo ta ce ka sallame ta. Aka bani kuɗin mota aka lallashe ni na dawo gida. Da na dawo gida bayan kwana 3 zuwa 4 sai na sake komawa da wannan ɗa. Sai na ce na zo ne fa sai ka bani takardar nan zan tafi saboda ina so in koma gida.
Mm.
Sai je kasuwa aka rubuto min takarda aka kawo min.
Shi bai iya ba ke.
Oho masa aka kawo min. Ana kawo min sai na ɗauki ɗa, sai na ce mai to ga ɗa, zan tafi da shi ne ko in baka abinka?
Mm. Mm.
Sai ce min yayi tafi da shi. Tun daga ranar da na ɗaga wannan ɗa na kai shi wajen mahaifiyata, bai sake waiwayar ɗan ba har yau.
Har wannan labari da ake ba da.
Yes. To ne kuma da na je, an san inda yake.
Kuma ba ku san inda yake ba har yanzu? Kawai dai mm.
Mahaifiyata ma ta zo.
Mm.
Dan da yaron ya yi shekara 7 sai mahaifiyata ta ce me amfanin riƙe ɗa, uba ba san inda ɗa yake ba, bai kuma sai ta ɗauko shi ce ta zo nan arewa.
Mm.
Kalmar da ya faɗa wa mahaifiyata da ya yi min ciwo ya datsa da hura wuta tsakanina da mahaifiyata, sai ya ce ai ɗa ba ɗansa ba ne.
Mm.
Mahaifiyata hankalinsa ya tashi, ta tashi, saboda ni lokacin ban sani ba.
Kamar ya ba ɗansa ba. Mm.
Hankalin mahaifiyata ya tashi sai cewa ta a duk wannan abin da muke da wanci dama tana yawo.
To.
Sai wacce na zo wajenta a nan sai cewa ta yi wallahi ƙarya ne, sharrin ɗa namiji ne.
Mm.
To a haka dai sai yan uwana suka ɗauki abin sai suka sa shi a jiki, sai tsana da ƙiyayya ta daɗa yin ƙarfi. A lokacin ni kuma na tafi wani ƙauye, na je ina wani aiki. Da na dawo sai ana bani labari, na yi kuka sai na ce in Allah Allah ne, kuma Allah yana cire haƙƙin wani akan wani.
Mm.
Na ce ku kwantar da hankalinku, Allah zai bayyana gaskiya.
Mm.
Saboda me duk abin da zan faɗa yanzu ba za ku yadda ba. Na ce ba za ku yadda ba. In zauna in yi kuka in yi me. In na je gidan mahaifiyata, mahaifiyata ba za ta taɓa kallo na ba.
Mm.
Da girma na ba za ta kalle ni ba, babu abinci, kuma duk abin da zan kai mata na dai kai mata ne kawai, amma babu wannan daraja.
Mm. Na gane.
Ana haka sai mahaifina sai kamu da rashin lafiya. Da mahaifina ya kamu da rashin lafiya sai in je. In na je dai da kullum dai da kuka zan fito daga gida.
Mm.
Tun ina ma dai abin na damu ba sai na sa shi a side kawai na daina kuka. To ranar da mahaifina zai rasu wata na 7 rabona da gida saboda wani ɓacin rai da ta yi min.
Mm.
Kawai sai na baro gida.
Na me?
Na je gidan na siya kaya da ke ni teaching nake.
Mm.
Da sassiya kaya da salari ɗina na kai mata. Sai yara na waɗannan marayun guda biyu sai suka ce min za su yi wanka. Sai na ce ku je ku tambayi kakar ku ta ba ku sabulu ku je ku yi wanka.
Mm.
To a ta kan dame su ba za ta ba da sabulu ba, me na kawo mata?
Mm.
In tunani na abin da na kawo mata in zo in kwashe kayana. Kawai nan da nan sai raina ya ɓaci.
Mm.
Raina ya ɓaci, mahaifinmu sai ya ce in yi shiru ka in yi magana. Sai na ce to da yake washe gari zan fito kawai sai na baro. Kuma ai na yi mantuwa ban faɗa miki ba.
Mm.
Su wa'annan marayun bayan na bar hannunsa wannan saki da ya min guda ɗaya.
Mm. Ok, namijin naki na farko?
To ai na aure a annabiyan uban wannan ɗan.
Mm. A wanda ya ce ba ɗansa ba ne ba.
Yawwa, to ai na aure bayan mun rabu, bayan ya ban saki ɗaya ai na bar garin.
A bayan kun rabu? Mm. Mm, na gane.
Sai na dawo sai na haɗu da wani. Da na aure shi bomb blast da aka yi na sai ta ratsa da shi.
Na gane. Mm. Na gane, ya rasu kenan.
A lokacin ina da cikin ƙaramar wata 4.
Na gane.
Sai aka kawo mana gawansa, rabi ma aka samu, Allah ya ji kansa.
Oh, inna lillahi amin.
Sai na shiga badakala ta rayuwa saboda bayan an gama zaman makoki an gama komai, to ƴan uwansa mutanen kusa da nan dai inda muke ne sai suka ce sai dai in ba su ƴaƴa.
Na gane. Mm.
Na ce to su taimaka wa rayuwa na, yaran kamar su ne raina. Saboda bayan rasuwansa sai na zo na haifi ita.
Ƙaramar da na haifi ƙaramar sai suka zama su biyu.
Sai suka zama su biyu. Da wancan yaron kuma da aka ce kaza a
Shi kuma wancan ai yana wajen mahaifiyata.
Eh, shi kuma take riƙe
Mahaifiyata ta karɓe shi, yawwa. To sai ya kasance ana rayuwa haka badakala dai, gashi nan in fita ruwa ya mun duka in dawo, saboda me? Kar dai in zauna in ce wani ya yi min. Haka aka dinga wannan rayuwa har Allah ya sa aka sami ci gaba, har na samu koyarwa, har na sami gida na kama. Ina dai rayuwata a haka a haka. Every weekend zan tafi wajen mahaifiyata in dawo. A haka rayuwar take. Sai Allah sai ya zo yi wa mahaifina rasuwa. Ranar da mahaifina zai rasu, na faɗa muku can baya cewa na yi fushi saboda abin da ta yi min na wajen wata 7 ban je ba. To ranan da safe kawai wani abu sai aka na tashi na yi sallah, ina al'azkar, sai na kasa yin bacci. Sai zuciya ta dinga faɗa min, tashi ki tafi gida, tafi gida. Kawai sai na tashi, sai na bar yaran na a ɗaki, na faɗa maƙociyata ga yara na na yi gida. Ina zuwa gida sai na je na tarar da mahaifina hanya. Sai na zauna nan wajen, ta kalle ni, ba ta yi magana ba, muka gaisa.
Mahaifinki ko mahaifiya?
Mahaifiyata ce ta kalle ni, ba ta yi min magana ba, muka gaisa, sai na wuce. Sai na je na ɗauki mahaifina, sai na ɗaura shi a kan ƙafana. Sai aka kawo abinci na bashi ya sha. Sai matarsa sai ta shigo, sai cewa ta ka gane wanda ya taɓa ka? Sai cewa antina ce. Ai daga jin ƙanshin jikinta na sani antina ce. Allah dai ya miki albarka, kin zo gani na? Sai na ce sai ina kuka. Sai ce ki daina kuka, ki zama mai haƙuri, ki zama mai haƙuri, ki zama mai haƙuri. Sai na ce ba damuwa. To ana haka mutane sun fita daga ɗakin, sai na ce mai zai sha malt? Sai ce min eh. Sai na ce bari in ba da kuɗi a siyo mai. An fita aje a siyo, sai ce min yayi antina. Sai na ce na'am. Sai ce a duniya na fi tausayin ki da kowa.
To, mu kuma lokaci baya tausayin mu. Masu sauraro, tun da lokaci ya cin mana, sai dai mu tara a shiri na gaba.